Ramadan Mubarak. Jama'a, muna muku barka da shigowar wannan wata mai alfarma, wato watan azumin Ramadan.
Watan Ramadan wata ne na neman yafiya, wata ne na neman gafara, wata ne na kyautatawa makota, wata ne na kyautatawa iyaye, wata ne na kyautatawa makusanta.
Watan Ramadan wata ne na yawaita zikiri, wata ne na istighfari, wata ne na yawaita karatun Alƙur'ani, wata ne na kyautata ma iyalai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa falyaqul khairan aw liyasmut, musamman a wannan watan.
Sannan muna amfani da wannan damar wajen taya ɗaukaci da kuma ilahirin al'ummar musulmi da kuma al'ummar Najeriya jajen abin da ya faru, musamman arewacin Najeriya. Tare da fatan Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah Ubangiji ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah Ubangiji ya kore mana dukkanin wasu fitintunu da suke faruwa. Ramadan Karim.
Mu yi amfani da wannan wata domin mu kira ga jama'a, mu yi addu'a wa ƙasarmu, sannan kuma mu daɗa tunatar da shugabanmu maganar tsaro ɗin nan yana ƙara taɓarɓarewa, domin idan aka ce babu tsaro to babu ƙasa. Ina yi mana murnar zagayowar wannan wata na Ramadan ga ɗaukacin al'ummar musulmi. Ramadan Karim.
Wannan wata ne na ibada, kamar yadda a koda yaushe ba ma manta da buƙatunmu a wajen yin addu'o'inmu, to kada mu manta da ƙasarmu. Addu'ar mu akan ƙasarmu tana da matuƙar muhimmanci. Mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a a koda yaushe, Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Allah ya ba mu tsaro mai amfani.
Ramadan Mubarak. Bara mun yi da wasu, bana kuma babu su. Haka yanzu ma mun fara, ba kuma lallai a ƙare tare da mu ba.
Saboda haka rayuwar nan ba ta da tabbas, mu ji tsoron Allah. Muna nuna alhini da jajantawa abin da ya faru a Kaduna da wasu sassan ƙasar nan. Sannan muna kira ga gwamnati da ta ƙara inganta tsaro saboda mu sami zaman lafiya a ƙasar nan. Ramadan Karim.
Muna masu ƙara nuna alhini da jajantawa ga wannan ibtila'i ga ya faɗa sassa na wannan ƙasa tamu, musamman jihar Kaduna. A matsayina na shugaba na tatin tatin, muna kira ko kuma ina kira ko kuma ina ƙara kira ga gwamnatin ƙasa da gwamnatin jihohi su ƙara ƙarfafawa, su ƙara ingantawa, su ƙara tsaurara tsaro domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu. Muna amfani da wannan dama ta wannan wata da albarkar wannan wata, Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya. Allah, waɗanda suke yin wannan abu da gangan, Allah kai mana maganin su. Allah, waɗanda za su shiri, Allah ka san su. Allah, waɗanda ba za su shiri ba, Allah ka san yadda za ka yi da su. Muna fatan addu'o'in da za mu yi, Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Muna so kuma duk wanda zai wata addu'a, musamman addu'a da za ka ma ƙasa, ka tsawaita ta a wannan wata, don wannan wata na karɓar addu'a ne. Muna godiya, muna godiya. Daga ƙarshe zan iya cewa Ramadan Karim.
Ina yi wa ɗaukacin musulmi namu na Najeriya da na duniya barka da shigowa wannan wata na azumi, wato wata mai alfarma, watan Ramadan. Zan amfani da wannan dama kuma in kira ga in jajanta wa 'yan uwa waɗanda wannan iftila'i ya faɗa ma, wannan musifa, waɗanda suka yi raunuka Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka mutu Allah ka gafarta musu. Sannan zan amfani da wannan dama zan kira ga mutanen da ke da hannu a cikin wannan matsaloli da ke faruwa namu na Najeriya da waɗanda suke yi, da ku sani cewar da mu da ku duka za mu gurfana a gaban Allah lokacin da baka da lauya, baka da bindiga, in ba duk abin da ke takama da shi baka da shi, tsirara za ka tashi. Za mu tashi tsirara a gaban Allah, za kuma mu ansa tambayoyin abubuwan da muka aikata.
Da farko barkanmu da watan Ramadan, wata mai tsarki, wata mai girma. Allah ka ba mu albarkar wannan wata. Duk abin da muka yi na kuskure, Allah ka yi mana gafara. Abu na biyu, ina jajantawa 'yan uwa al'ummar Najeriya halin da ƙasa take ciki, musamman kudancin Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya. Wannan asarar rayuka da insecurity surgency da addabi ƙasarmu, ina kiran 'yan uwa al'ummar Najeriya, musamman musulmi, cewa babban mafita shine mu tunkari ƙasar da addu'a. Najeriya ƙasar mu ce a shimfiɗe, wadda duk duniya ba mu da kamarta. Babu inda muke da bugun gaba da tunƙaho sama da Najeriya. Saboda haka in Najeriya ta watse, ba mu da muhalli. Martabar Najeriya ita ce a gaba fiye da ƙungiyanci, fiye da ɓangaranci, fiye da addinanci mu a wurinmu. Saboda haka inda muke a zaune haka Allah ya kaddara, ba tambayar mu aka yi ba cewa mu zama 'yan Najeriya. Ina jan hankalin akan haɗin kan Najeriya shine mafita al'ummar Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya Mai ɗorewa. Wassalamu alaikum warahmatullah. Alan Waƙa.